Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya. Ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa? Wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, da farko muna jinjina ga gwamna Abba Kabir, Abba Gida Gida. Allah ya saka masa da alkhairi a bisa sauraron koken bayin Allah da ya yi, kuma ya ce ya rubuto a kawo masa. Kuma da na gani insha Allah an rubuta an kai wa sakataren gwamna. A hukuncin wannan sinanne la'ananne fajiri fasiki ya dangana wa manzon Allah abin da bai dace ba, hukuncin su ɗaya da hukuncin Abdul Jabbar. Kabo da kabo, kabo, ba wani bambanci, kabo da kabo, kabo da kabo. Yanzu dai kuji abin da ya faɗa, sinanne. Yace yana misalta manzon Allah da dabbobi. Ina ma'anan la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba? Ina ma'ananta? Ka ɗauki manzon Allah ko a gama garin mutane ba a sa manzon Allah, balle ka kwatanta manzon Allah da dabbobi. Ko da arna, da arna. Ina wannan magana? Kuma na ga wasu sinannu har sun fita sun fara bashi kariya a cikin malaman. Duk da na bibiyi maganganun ban ga maganan ba, amma an dai na gani a gurare da dama wannan mai kiyawan bunsuru, Mansur Sokoto, an ce ya fara ya fito yana so ya ba da kariya. To wannan wani irin musulunci ne? Wai ka zabi wani sinanne ana maganan manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana maganan manzan Allah, ka saki manzan Allah ka kama wani sinanne ana baiwa manzan Allah kariyar mutuncinsa da darajarsa. Kai, Allah ya yi sinannu a duniya. To a taƙaice, kun ji dai daga ƙarshe abin da ya faɗa cewa Abdullahi ɗan Abbas ya rubaito. Kafin mu je na abin nan, tun da shi wannan maganganu ne kaɗan ya kawo, shi zan karanta shi, amma karatu gobe zai zo. Yadda da wancan hadisi, ka ce ka yadda da wancan hadisi, amma kaga yanzu ba maganar yadda ba fa, shi ya ce karya ne ma hadisin babu shi.
Ya ce ba a ina aka rubuta a kawo. Har da cewa kul hatu burhanakum. Kai baka san ma akwai hadisin ba. Hadisi kuma gashi yanzu ne sai ya nuno mana kalman bunsuru. Jirgin sama tafiyan awa 1 idan yayi, a wata ma ba za ka iya kai ba. Ka tashi ka kama hanyar da kafa ka gani, ko kuma da doki, ko kuma da jaki, ko dai abin hawa na dabbobi. Sai ka yi shekara da shekaru kafin ka isa Maka. Wannan ya nuna cewa wancan ba mujiza ba kenan. A mujiza ce wancan. Yanzu misali Annabi Musa sanda ya ɗauka yadda ki gaishi wani dutse ne a Kano, ka kai shi dutsen Dala, ka ce ya tono maka ruwa a cikin wannan dutsen ka gani in ba zai tono ba. To saboda haka a mu girmama manzon Allah mana. Eh? Mu girmama manzon Allah mana. Har ka kwatanta manzon Allah da dabbobi. Ka kwatanta shi ai arnamawa ana samun su da abin nan da ya musassai abin nan, ma'ana shine kaciya. Saboda haka wannan kalmar ridda ce, wannan kalmar hukuncinsa kisa ne, wannan hukuncinsa kisa ne. Don me ka kwatanta manzon Allah ba ma a gama gari ba, kana kawo shi cikin dabbobi da arna? Malam mai Ashafa ya gaya mana botul ɗin manzon Allah in ka ce tana da datti, ya ce hukuncin ka kisa ne. A je a duba Ashafa, in babu a karyata ne. Abinda mai Ashafa ya faɗa kenan. Botul, botul. To yaya idon manzon Allah? Yaya halittan manzon Allah? Botul fa, botul, botul, botul in ka ce tana da datti na manzon Allah, to hukuncin ka kisa ne. Botul. To yaya kuma idon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka kwatanta shi da ai dabbobi ma? Wannan da ma ɓangaren wajen wulakantarwa ne, wajen wulakantarwa ne. Da ma ka ɗauko shi ne da wajihin na cewa e lalle a cikin dabbobi ma akwai idanuwan dabbobi masu kyau, amma duk da haka idon manzon Allah ya wulaƙanta wayan nan ɗin, yadda malamai ruwaya suka kawo irin wannan ɗin. Amma kai ɓangaren wulakanci ne. Saboda haka yanzu da kace subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawla linuriya min ayatina, shi kadai aka yi wa Isra'i. Amma zuwa sama kafin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ai ga Annabi Idris, ai ga Annabi Isa. Sannan kuma da ya yi Isra'i din, ya tarar da Annabi Adamu a sama ta ɗaya, ya tarar da Annabi Isa da Yahaya a sama ta biyu, ya tarar da Annabi Yusuf a sama ta uku, ya tarar da Annabi Idris a sama ta huɗu, ya tarar da Annabi Haruna a sama ta biyar, ya tarar da Annabi Musa a sama ta shida, ya tarar da Annabi Ibrahimu alaihi salam a sama ta bakwai. To saboda haka mu'ujiza wannan wani abu ce da Allah yake baiwa ba a manzanninsa. In wani manzo a cikin manzan in ya maimaita, ba wani abin aibi ba ne. Kuma abin da ya zama mu'ujiza ga manzan Allah ma yakan iya ya zama karama ga waliyai. Karama ga waliyai. Shi Annabi Suleiman da yake in yayi tafiyar yamma sai ka yi tafiyar wata kafin ka riske shi ɗin. Shi yasa aka ɗauko gadon Balkisu. Wanda ya ɗauko gadon Balkisu ba manzan Allah ba, annabi ba ne, ba manzo ba ne. Waliyi ne, Asif ibn Barhaya, shi ya ɗauko kuma a kiftawar ido. Ba maganan tafiyar wata ba ne.
A ce wata a kiftawar ido ya ɗauko shi tafiyan garin da ya kai na wata ɗaya ko biyu. A kiftawar ido. Wannan waliyi ne. Amma Annabi Suleiman in ya yi tafiyan ini ne shine sai ka yi wata kafin ka tara. Shi kuma Asif Ibn Barkhiya ya yi tafiyan da watakila tafiya ma wata ɗaya a dawo ma wata ɗaya, kuma a yaushe ya kawo? A kiftawar ido. To sai a ce wannan ba mu'ujiza ba ne na Annabi Suleiman ɗin saboda wani ba annabi ba ya kwatanta? Wani irin dabbanci ne wannan, kamar irin karatun da jiya na yi a kanka. Wai cewa halaka da mayitun da wafati duk guda ɗaya ne. Amma fa alal a yanzu da ka ce guda ɗaya ɗin nan, yanzu idan na ce Lawan Turayen babanka ya halaka, ba za ka ji daɗi ba. Sauran 'ya'yan babanka ba za su ji daɗi ba. Uwar da ta haife ka in aka ce mijinta ya halaka ba za ji daɗi ba. Yanzu in na ce Jafar ya halaka, Albani ya halaka, Abakar Gumi ya halaka, ba za ka ji daɗi ba. In na ce Ibnu Taimiyya ya halaka, ruwai da sunan ina nufin cewa ya mutu ko ya rasu. A tarbiyyar musulmai na arewa na Nigeria ma ko ya mutu ba a gaiwa musulmai. Za a ce ya rasu. In arne ne za a ce ya mutu. In musulmi ne za a ce ya rasu. Wannan ladabi ne iyaye da kakanni muke da shi, kuma a larabcin ma haka su a wannan adabu din tana nan. Amma ka ce wai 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 za a iya a gaya wa shugaban halitta kalman halaka na Annabi Suleiman da ka kawo din ma, kai da kanka bakin ka kace Allah yana gaya wa Yahudawa, arna yake gayawa. Saboda haka shi yasa idan kuna tafsiri ku bi siyakul kalam, ku ga zancen ya yake, da suwa ake magana. Kamar kalman da kuke ɗaukowa kuke cewa kulinna ma ana basharun mislukum, da wa ake magana? Da arna ake magana. Amma manzo Allah ya taba gaya wa su sai na Abubakar da Umaru ni mutum ne kamar ku? A'a, abin da ya gaya su sai na Abubakar da Umar sahabbai, inni lastu ka hayatikum, ni ba kamar ku nake ba. Wannan shine kalman da ya gaya wa su sahabbai. Amma wancan kulinna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, wannan da arna ake yi, arna ake yi. Saboda haka muna kira gwamnati a kama shi a yi masa tise, a kira malamai, shin wannan a cikin adabu na manzan Allah ya kamata ya kwatanta manzan Allah da dabbobi da kafirai? Sannan kuma karatun da ya ce babu, mu 'yan maulidi muka kirkiro ta, shin karatun akwai a littattafai ko babu? Kuma abin da zan kara muku, duk abu ne na tarihi, ba ma tarihi ba, maganan sallah, azumi, zakka, hajji, ba abin da babu saɓani, ba abin da ba za ka samu hadisai sun yi karo da juna ba. Wannan bai zai hana ya sa ba haka ba. Duk abin da za ka kawo, a wani hadisi kabadu, wani ma zai ce maka hadisin kabadu ma bai inganta ba. A hadisin sadadu, wani zai ce maka hadisin sadadu bai inganta ba. Duk abin da ka sani akwai saɓani, kuma hadisai sun fito. Yanzu mu zo muna magana kan tarihin manzon Allah ne. Akan tarihin manzon Allah ka kawo kake kucewa. To a tarihin manzon Allah akwai hadisan da sun zo ba a Rabiul Awwal aka haifi manzon Allah ba, ba Rabiul Awwal aka haife shi ba. Sun ce a Ramadan aka haife shi. Akwai hadisan da sun zo kai duk a tarihin manzon Allah gaba ɗaya abu ƙwaya ɗaya ne babu saɓani a cikinsa, shine ranar Litinin aka haife shi. Wannan shine kaɗai abin da babu saɓani a cikinta, shine kaɗai. Amma duk saura akwai saɓani. Kwana 12 da Rabiul Awwal, wasu suka ce a ba ranan ba ne. An kawo kwanaki daban-daban. Kai akwai wanda sun ce ba a garin Makka aka haife shi ba. Da Allah, kai wani jakin malami ne? A cikin maganganun ana duba Ana duba wanne ne raji'in magana, wanne ne jamhur suka tafi a kansa. Jamhur abin da suka tafi a tarihin manzon Allah shine a Rabiul Awwal aka haife shi, da kwana 12 aka haife shi, a garin Makka aka haife shi, ranar Litinin aka haife shi, a shekaran giwaye aka haife shi. Wannan shine abin da jamhur suka tafi. Amma saɓani hadisai da ɗaya ya zo cewa ba a garin Makka aka haife shi ba, cewa ba a Rabiul Awwal aka haife shi ba, a Rabiul Awwal ma ba kwana 12 aka haife shi ba. To wannan zai sa shikenan tarihi ka ce duk abin da aka faɗa na duk shirme ne, duk banza ne. Kamar yadda na taba ji wancan Abdul, me sunan shi na Zaria, Albanin Zaria halakakke ya faɗa. A kuku ce fa yanzu za a yi a gaya mutum halakakke mutuwa ne. Kar ku ce haushi, ba ni shi Lawan ta za a iya faɗa. Saboda haka yanzu duk wanda muka kira mamatan ku za mu ce halakakku. Tun da kai kana gani wannan din duk kalma ce ta Larabci. Saboda haka Albani halakakke shi ya faɗa cewa in ma ka yadda cewa an haifi manzala a Rabiul Awwal da kwana, ya ce kai kafiri ne. Ka ji ba da Allah tarihi fa, wai in ma ka yadda wai kai dan wuta ne. Inna lillahi. Wanda wani irin masifa ce, wani irin masifa ce. To saboda haka abu ne na tarihi, abu ne na saɓani, saɓani ma rahama ne in ji manzon Allah. Kai ka riƙe wanda ka yadda, mu mu riƙe wanda muka yadda. Ba magana haka ba. To me na musgunawa har ka je ka taba janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wai duk wannan wai kai kana so ka banta ka bakanta wa masoya manzon Allah. Yanzu wannan ina hankali? Ya sa baki da kake kallo ba masifa kamar irinsa. Ya sa manzo Allah ya gaya wani sahabi, kuffa anka haza, ka riƙe wannan harshen naka, saboda shi zai saka musulunci, shi zai fitar da kai musulunci, shi zai saka ka kwana a gidan yari, shi zai saka ka kwana a gidanka. Harshe ba masifan da ya kaita. Kuma duk abin da muke magana wannan duk mai sauƙi ne. Wallahi tallahi mun je lahira sai ka gane cewa sai ka taba abin da ba zai tabo ba. Saboda haka uwa musulmi, wannan ƙaramin bayani ne, amma karatu a wasake gobe zai zo bayan magariba insha Allah ta'ala, gobe ranar Juma'a. Saboda me? Abin da ya ce babu ɗin sai mun kawo littattafan malaman su daban-daban wanda suka tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya. Kaga yanzu shi yasa ban ɗauko littafin malamin da ya rabi ɗarika ko kuma ya rabi sufanci ba. Wannan Siyarul a Alamun Nubala, Zahabi ya rubuta shi, Zahabi almajirin Ibnu Taymiyya ne. Wannan Bidaya wan Nihaya almajirin Ibnu Taymiyya ne, Ibnu Kasir shi ya rubuta. Ibnu Kasir na ma a wani kalma ma an ce sun yi zaman koso da tare da shi ma. Shi ma an yi masa bulala a zamanin a irin wasu tabargaza. To saboda ka shi yasa na ɗauko su. Wayannan malaman guda biyu kaɗai ya isa hujja. Sun yi rubuta a cikin littafinsu cewa manzala sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya, an haife shi da kwalli. To da Allah da Allah, inda kai masoyi ne, ai daɗi zaka ji, saboda annabi mu daban yake, daban yake. Amma ka fito kana wulaƙanta abin da a rubuce a cikin littattafai hadisai, malaman hadisi suka rubuta, kuma rijalan da suka ruwaito wancan shine rijalai a nan ɗin, daga Ikrima zuwa Abbas. Nan ma hadisin daga Ikrima zuwa Abdullahi ibn Abbas, da Abdullahi ibn Abbas daga babansa Abbas, ya ce an haifi manzon Allah da kaciyarsa da kuma yankakken cibiyarsa a yanke. A ina? Gashi nan Asirul Alamin Nubala. Har da cewa kul hatu burhanakum in kuntum, babu wancan magana, kariya ne, mu muka kirkiro. Ya za mu kirkiro? Saboda kai jaki ne, kuna kirkiran abu, mu za mu kirkiro abin da yake a kama gaya wa manzon Allah? Ya za mu kirkiro? Ta yaya? Hau Abbas ne ya faɗa, ammin manzon Allah, daga ɗansa Abdullahi ibn Abbas, daga Ikrima. Kuma gobe ne zaka sha karatu malam, in na shiga Bidaya wan Nihaya.
Ya kawo hanyoyi daban-daban. Hatta wasu suna ganin cewa hadisin ya kai mutawatiri. Hadisin da kana cewa a kawo ta yanzu, in banda kai wawa ne, ya zaka hadisin da ya kai matsayin mutawatiri kana cewa wai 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 babu? Kaga daga nan kai ka zama shashasha. Allah ya ne muku albarka. Kullum kuna bakanta mana rai akan shugaban halitta Muhammadu Rasulullah. Ya zai duniya ta zauna lafiya? Ya zai kasa ya zauna lafiya? Ba ku da aiki in banda taba mutuncin manzon Allah. Kwanan nan bai wuce watanni ba ka fito kace kan manzon Allah akwai kwarkwata. Fitinan nan bai karo ba, yanzu ka sake kawo sabo. Karatu ya kare kenan a wajen ka kai, ba alwala ba komai. Haba, haba da Allah, haba da Allah. Ka je kai mana wannan, in ba ka son sa ka bar addinin nasa. Ka bar addini sa ka huta. Akwai maguzawa, ka je ka haɗu da su. Akwai arna, ka je ka haɗu da su. Amma ka zauna cikin musulunci. Wanda ya kawo musuluncin shine abokin gabanka. Duk hadisin da zai taba martaban manzon Allah shi kake ɗaukowa ka faɗe shi. Har jiya ka sake sa wani karatun cewa wai za a yi a gaya wa annabawa, annabawan da maka kawo kawai target naka manzon Allah ne. Ma'ana za a gaya masa ya mutu, za a ga ya halaka, duk wannan wai ya inganta. Dan kar nan gaba a je a faɗa wawaye su fito. A kana ba nan gaba ne, kai ne kake so ka zage shi, ka ce ka raba masa ya halaka. Wanda in aka cewa ubanka ya halaka ba za ka ji daɗi ba, in aka cewa uwarka ta halaka ba za ka ji daɗi ba, idan aka cewa Abubakar Gumi ya halaka ba za ka ji daɗi ba, idan aka cewa Jafar ya halaka ko Albani ya halaka ko a ce Ibnu Taymiyya ya halaka ba za ka ji daɗi ba. Ko kai ka ɗan ne a zuciyarka akwai ƴaƴansu da aka suka haifa yanzu, wannan ɗan shan Abubakar Gumi ba zai yarda ka cewa babansa ya halaka ba da sunan wai ya mutu. ‘Ya'yan Jafar ba za su so a gaya wa babansu ya halaka ba wai da sunan ya mutu. Sinan ne la'anan ne marar albarka. Fuska kamar alade, fuska kamar birin goggo. Me haka?